Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin mai suna Kasuwanci, wanda ke zuwa muku akan gidan talabijin ɗin mai albarka, wato ta Dimokuraɗiyya TV. A yau ma mun zo kasuwa, ga mu mun zo kasuwar raguna, ku biyo mu. Assalamu alaikum, malam.
Aminu alaikum salam.
Malam, za mu iya sanin sunanka?
Sunana Ibrahim Yusuf.
To, Malam Ibrahim, na ganka ka zo kasuwa. Ka zo siyan rago ne ko?
Kwarai da gaske, na zo sayan rago ne.
To, ya ka samu farashin?
To gaskiya farashin raguna sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya. Wato sun goron tashi ma kuwa gaskiya. An gaskiya ragon da ka siya bara 50,000, to bana karanci ka same shi 80,000, 90,000. Gaskiyan magana.
To me kake tunanin ya kawo haka?
To abin da ya kawo haka, matsalan tattalin arziki gaba ɗaya ko ina ya rushe. In ka lura, abincin da zaka siya ka ba ragon ma shi ma aiki ne, in banda dai kowa da sana'arsa bane. Yanzu ni kaina nakan sai rago kaman kafin wata ɗaya ko kwana 40 kafin sallah, amma bana na haska na duba na ga ba zan iya ba, gara in bari kwanaki sun rage kaɗan in zo in siya, saboda abincin ma da zan bashi kawai domin Allah. Wannan shine a taƙaice.
Gaskiya ne, alhamdulillah, kasuwancin bara da na bana akwai canji gaskiya, kamar yadda mai siya ko mai sayarwa kowa ya san haka, saboda kusan yanayin komai da komai ya dan canza. Ba ko in ce kan ma wuce dan in ce dan canza, ya riga ya canza. Akwai bambanci tsakanin farashin bana gaskiya da bara. Ragon da kamar yanzu wannan bara mun sai da shi 120, yanzu kin ga sai an sai da shi 200 da dan wani abu, ko ba haka ba?
Haka ne. To ya kake ganin yanayin sayan yanda aka siya wancan bara da bana, yanda aka yi haka ya karu ne ko raguwa?
A ya ragu. Bara an fi ciniki bisa bana, duk da an yi bara ma a cikin lockdown, amma cinikin bara ya fi na bana.
Me kake tunanin ya janyo haka?
To Allahu ya alamu, ni ba zan iya gane haka ba gaskiya. Sai dai kawai mu ce yanayin rayuwa ne, kin san kowace rayuwa da yadda take zuwa, wata ta zo da canji mai kyau, wata zo da normal normal. So wannan ta zo da normal normal.
Amma ya kamata ka sani, ba kai kake kiwata shi ba tun yana ƙarami?
Ne, ina sai ya cika nake zuwa kasuwa in siyo in siyar.
Kai ma sarowa?
Eh.
To malam, na ganka a kasuwa, saya ka zo yi ko sayarwa kake yi?
Ina saidawa ne.
To ya yanayin tafiyan kasuwan kake gani?
Kasuwa yanzu mu dai alhamdulillah ana saya daidai gwargwado, ba da zafi zafi ba kuma sannan ba da sanyi, daidai gwargwado ana saya, ana saya.
To ya bambancin farashin bara da na bana?
Eh, a don Allah akwai bambancin farashi. Na bana ya nafi na bara, amma fifikon kuma fifikon ba wani mai yawa bane fa, sai dai faɗa da kurin na mutane da suke rubuta, amma bambancin ba wani mai yawa bane gaskiyan al'amari, don Allah.
Yanzu to kaman wannan ragon, bara nawa kuka sai da shi?
Bara kamar wannan bai wuce 50, 52.
To bana fa?
Bana yana kaiwa 55 da zuwa da 8.
To baba, na ganka a kasuwa, saya ka zo ko sayarwa kake yi?
Na zo saye ne, amma bana raguna sun yi tsada sosai.
Ba to ya kaga bambancin su na bara da wannan shekara?
Kai, na bara ya fi, don akwai ɗan sukuni a bara, amma shekarar nan dai so far dai yadda akwai bambanci da
Da yanayin farashi.
Da na yanayin farashi.
Farashin da kake gani kamar daga su ne, daga kasuwan ne ko kuma daga masu sayarwan ne?
Yadda suka ce dai, inda za su kwaso su, sun ce akwai ƙarancin raguna, because inda suke sayowa kafin su kawo shi nan ma daga can ma ya yi kuɗi, don ba su samu isasshe ba.
Yanayin kasuwancin ya kake ganin tafiyan shi?
Eh to alhamdulillahi, domin muna yin ciniki.
Yanzu kamar wannan ragon, bara nawa kuka sai da shi, bana akwai wani bambanci ko duka ɗaya ne?
Akwai bambanci mai yawan gaske. Bara kamar wannan mun sai da shi kamar 120 da 30, amma bana wannan kamar wannan in Allah ya so ya yarda sai kin bani 210 ko da 5.
Allah baba?
Insha Allah.
To daga ku ne ko kuma daga yanayin yadda kuka samu?
A'a, zamani ne.
Ya zo da haka.
Ya zo da haka.
Mun zo mun ga kasuwan ana ta cinikayya. To ya kuke ganin yanayin tafiyan kasuwan yanzu?
To alhamdulillahi, mun ma Allah godiya yanda muka tsinci kanmu, da fatan kuma muna ba 'yan uwa musulmi haƙuri baki ɗaya a yanda muka tsinci kanmu. Abin da sa na faɗa haka, wanda cewa yanzu ga maganan da na ce a yi haƙuri, muna ba 'yan uwan musulmi haƙuri a yanda muka tsinci kanmu, duniya ce ga baki ɗaya, ba wai Kaduna ba ne kawai. Sannan kuma na biyun shi, ba a Kaduna muke zuwa muke siyan raguna ba, a Nijar muke siyan raguna. Kuma harkan sefan nan kowa ya riga ya san sefa. Shi sa muke ba jama'a haƙuri a matsayin yadda muka tsinci kanmu, saboda yanda yanayin yadda aka siya rago bara, gaskiya bana ba haka za a siye shi ba. Don wayan ragon da ka siya bara naira dubu misali 25 ko 35, gaskiya sai ka siye shi bana naira 40,000 ko 45. Ragon da ka siye shi 50,000 bara, gaskiya wannan karan sai ka siye 70 ko 75. Ragon da ka siye shi 80, sai ka siye shi 100,000 ko 110 ko 120. Mu kanmu ba haka muka so ba, Allah ne ya riga ya kaddara da haka za ta faru, sai dai mu ba 'yan uwa musulmi haƙuri.
To sai ka ji ana cece kucen masu saya suna ce akan masu saidawa suna sa farashin yana yin yawa. To matsalan daga ku ne ko kuma yaya ne?
So alhamdulillah, yayin da muka tsinci kanmu, mu mun fi son duk mutumin da zai zo ya siya rago a zangon Kaduna, dan zangon Kaduna a Kaduna ita ce zango gabaki ɗaya babba, ba mu da wanda ta kai ta, sai dai wanda aka dinga yayewa a ciki, kaman Kakuri mu muka yaye su, kaman zangon Kawo mu muka yaye su, zangon Hayi da makamantansu. To da haka mu ba za mu so duk inda za mu so mu sayar da tsada, ba za mu so mu sayar da tsada ba, sai dai mu siyan ma da yan uwa musulmi araha. Wannan abun ba kanmu ba ne, ba kuma rago ne ya farashi ba, duk kayan masarufi duk wanda ka riga ka sani ba wanda bai da tsada a cikin wannan zamanin.
To yanzu kamar wannan ragon, wai akwai bambancin yadda kuka siye ta wancan shekaran da wannan shekaran?
Eh, alhamdulillah, gaskiya akwai bambanci. Wannan rago kamar yanzu zai iya kaiwa naira 70,000 ko 65 ko 75, bai kasa haka. Bara ko ba zai wuce naira 55,000 ba, in yi tsada naira 60,000.
A nan ne muka kawo muku ƙarshen shirin namu. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV da abokanan aikinmu, ni da na gabatar, Sha'awanatu Abdullahi, nake cewa ku zama lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.